Masu kallon sauran mu, assalamu alaikum, barkamu da safiya, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya kashi na biyu, wanda ke zo muku a tsare-tsaren karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata Shakallo, wanda gidajen rediyon Vision FM da ke Kebbi da Sokoto da Katsina da Kano da Gombe da Kaduna da Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, suke kawo masu sauraro. A shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar muna tare ne da Aminu Dahiru na nan gidan talabijin na Farin Wata, da kuma Nasiru Gwangwazo, edita a Manhaja da Blueprint ke wallafawa a Abuja, da kuma Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya. Sunana Umar Faruk Musa. Abubuwan da za mu tattauna a wannan safiyar ta hada da nasarar da Najeriya ta samu cewar ƙasar Ingila ta cire Najeriya daga jerin ƙasashen da ta ƙaƙaba ma takunkumin tafiye-tafiye, bayan da ita ma Najeriya ta ɗauki irin wannan matakin kafin Ingila ta warware. Akwai kuma amincewa da majalisar ƙasa ta yi wa shugaba Muhammadu Buhari. Majalisar Dattawa ta Najeriya ta ba da amincewa ta ga shugaba Muhammadu Buhari ya ƙara ciwo bashi daga ƙasashen waje wanda ya kusan kai dala Amurka miliyan 6,000. Inda hali za mu leƙa mu ji bayanin da Lai Muhammad yake yi da irin nasarar da shugaba Buhari ya samu gurin yaƙi da ta'addanci a Najeriya. Malam Nasiru, a cire takunkumin na hana zirga-zirga ko tafiya da Ingila ta yi ta haɗa Najeriya ne da waɗansu ƙasashe guda 11 da da ta shirya ko ta ba da sanarwar an sa haramci na tafiyar 'yan ƙasar zuwa Ingila. To dama na ga 'yan ƙasar Najeriya sun yi ta suka gwamnatin tasu da aka ce an ga tabar waɗansu jirage na Ingila suna sauka Najeriya. To amma bisa ga bayanai da sakataren kiwon lafiya na ƙasar Ingila ya gano cewar cutar tana bazuwa a ƙasar ba tare da matafiya daga waɗannan ƙasashen ba, shi ya sanya suka cire wannan takunkumi. Daman ko ba komai dai karya arzikin ƙasar ne zai iya yi. Wani fasara za ka yi wa masu kallo da sauraron mu?
To, wato abin da ya faru shine Birtaniya ta yi amai ta lashe, saboda lokacin da suka yi wannan abin ba su taɓa zaton Najeriya ta bakin shi ministan harkokin jiragen sama za ta fito ita ma ta ce musu cas ba sanda suka yi mata kule. To kaga abin da ake ta gaya gwamnati kenan, ya kamata su tsaya da ƙafafuwansu, kada su dogara da wasu ƙasashen duniya. Kuma idan aka duba, ai babu wasu jiragen Najeriya da suke zuwa Ingila, saboda an yi bilateral air services agreement tsakanin Najeriya da Ingila cewa za su riƙa yin sawu 14, wato bakwai ya sauka a Lagos, bakwai ya sauka a Abuja. Haka Najeriya ya kamata ita ma ta yi sawu 14. To amma Najeriya ba ta iya yin ko da sawu ɗaya ma yanzu zuwa ƙasar Birtaniya. To kaga su ne za su rasa, saboda me? Saboda a kulli yaumin waɗannan jirage guda biyu da suke tashi daga London su taho Lagos ko zuwa Abuja sukan ɗauki fasinjoji sama da 1,300. To idan ka auna wannan, kaga irin kuɗaɗen da suke samu a kowace rana, suna samun wajen sama da miliyan 900 a wannan zirga-zirga da waɗannan jirage suke yi. To kaga ba ƙaramin kuɗi ba ne wanda kowace rana Allah ya wayi garinsa za su tashi da kusan biliyan 1 na naira shigowa ƙasar Najeriya da fita da fasinjoji. Kaga su ne za su yi asara fiye da Najeriya.
Kafin kai nisa, Malam Nasiru, me yasa ita Najeriya, ko da yake Ingila ta cire takunkumi, ta ce ita ba za ta cire nata ba saboda yawan masu kamuwa da cutar a cikin Ingila hauhawa take ba raguwa ba?
Kwarai da gaske, ai tun farko ma yadda da aka yi, na ji shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa kwanan baya yana cewa wasu abubuwan fa da mutanen nan na ƙasashen Turai da yamma suke wa ƙasashen Afirka, renin ma ya wuce reni, domin su ne za su ce ga inda ya kamata a tsaya, amma su za su karya wannan dokar, amma in kai ka karya za a yi maka bulala. Idan su suka karya ba wata bulala da ta hau kansu. Idan ka dubi ko da sanda aka fara harkar corona ɗin nan, ai Najeriya gaba ɗaya kaf Muna da mutum sama da miliyan 200, amma gaba ɗayan 'yan Najeriya da suka kamu da wannan cutar ba su yi 300,000 ba. Sai ka gwada mutanen da suka kamu da wannan cutar miliyoyi a ƙasar Birtaniya da waɗanda suka mutu, dubbai da suka mutu a sakamakon cutar. Amma a nan duka ba su kai mutum 3,000 ba wanda suka rasu sakamakon cutar corona. To waye zai ji tsoron wa a cikinmu? Su da suke da wannan cutar da yawa za mu bari su riƙa shigowa ƙasashenmu, ko mu da ba mu da ita ne za a hana ko mu shiga ƙasashensu? To kaga maganar Cyril Ramaphosa ta tabbata na cewa suna nuna ƙarfi da fin ƙarfi su yi abin da suke so, duk da cewa su ne ba daidai ba, amma su gwada cewa ku ne ba ku yi daidai ba.
Da haka Nasiru Gwangwazo, me yasa Najeriya da sauran ƙasashen Afirka masu ke ɗaukar irin wannan reni da ƙasashen waje, musamman Ingila ko Amurka, suke masu, inda a Najeriya ba ta da jirgi da ke zuwa ƙasar waje, ƙasar Ingila, amma su ke cin moriya don jiragen su ke zuwa suna ɗaukar fasinjoji, amma kuma cutar nan ta fi ƙamari a ƙasashen su? Shin me yasa Najeriya take sako-sako, ba ta iya ta maza ta ce ta haramta ƙasar Ingila shigowa ƙasarta domin yawan masu cutar ta COVID da wannan sabuwar mata Omicron wadda ke bazuwa da yawa a cikin ƙasar Ingila?
To, ka san wannan shi yake gwada cewa yanayin yadda ƙasashen Afirka, ba ma Najeriya kawai ba, suke yawan dogaro da wasu ƙasashen duniya. Maimakon a ce tunda ku kuke da albarkatu, kuke da yawan jama'a, kuke da damarmaki wanda Allah ne ya ba da su, ba wai wani ba ne ya ƙirƙire su. Maimakon ku dogara da kanku, in ka kula sai a zauna ana dogara da wasu ƙasashe. Ai in ka kalli maganar gaba ɗayanta, me yasa Najeriya da bata ma fara ɗaukan matakin cewa ta hana a shigo ba, sai da su suka fara? Ai martani ne kawai Najeriya ta yi, kuma da martanin ta yi shi sai su ƙasashen can sai suka gane cewa eh lalle to akwai matsala, domin arzikin da suke tatsa daga jikin mu nan ba ma tatsar wannan arzikin. Matsalar da ta faru shine mu dogaro muke yi da su, amma sun fi mu tatsa arzikin. To kaga wannan ya gwada cewa ya kamata ƙasashe irin Najeriya su dawo su zauna su yi tunani, su ga ya za a yi su yi amfani da arzikin da suke da shi, ya za a yi su fara dogara da kansu, ya za a yi abubuwa su tafi yadda ya kamata. Ɗaya daga cikin hanyoyin shine sai an yaƙi cin hanci da rashawa.
Da yake Gwangwazo na magana matsalar cin hanci da rashawa, ita da matsalar ta cin hanci da rashawa, Najeriya za ta iya amfani da hana jiragen Ingila shigowa ƙasarta, cewa sai an dawo mata da kuɗaɗen da 'yan ƙasar suka sata suka jibge can ƙasar, ko sai an dawo masu da 'yan ƙasar da suka yi wannan ɓarnar domin a zo a musu hukunci a cikin Najeriya. Me yasa Najeriya kake ganin ba ta iya haka, Aminu?
Ita kusan ina ganin akwai sakaki ne da kuma rashin bin tsare-tsare, duk da cewa idan misali ɗan ƙasa, misali ɗan Najeriya idan ina wata ƙasa, ko da ana zargin da abin da ya shafi almundahana, akan bi ka'idoji da ita kanta dokar ƙasa, misali ita kanta dokar Najeriya, kundin tsarin mulki ya riga ya tanadar inda ya kamata a bi domin a ga cewa an dawo da wanda wato ake zargi da cin hanci, wanda kuma ko kuma wanda ya tsallake da kuɗin ƙasa zuwa wata ƙasar waje. To mun ga irin ƙoƙarin da aka ɗan rinka yi a baya, amma da aka abin bai kai ga nasara ba. Na san cewa akwai wanda aka ta yi ƙoƙari akan ita wannan tsohuwar ministan man fetur a Alison Madueke, an ta wannan ƙoƙarin, amma wasu na ganin kamar ita kanta gwamnatin ba ta tsaya tsayin daka ba ne, ko kuma ita kanta ƙasar Ingila ba ta ƙi ta bayar da haɗin kai akan irin matakan da ya kamata a bi domin a ga cewa an dawo da ita. Wasu kuma suna ganin cewa kamar sakaki ne da rashin yin aikin yadda ya kamata wajen yaƙi da cin hancin a Najeriya, wani ke su ƙasashen ma suka ci gaba ba su ma yarda da Najeriya a matsayin wata ƙasa ce take yaƙi da cin hancin ba. Ba don wani abu kuwa, yadda ake koda ake samu wato waɗanda suke cikin gwamnatin, waɗanda ganin ake ganin cewa su za su taimaka wa gwamnatin ma yaƙi cin hancin, sai gashi ana samun su dumu-dumu wato a cikin abin da ya shafi cin hanci. Mun san a Najeriya ne aka samu sakataren gwamnatin tarayya wanda an sami da laifin da ya shafi cin hanci, wani ita kanta gwamnati ma bata yadda ba sai da aka yi ruwa rana sannan ma aka dakatar da shi, kuma har yanzu babu wani cikakken wato wani bincike da aka gama har aka je aka yi kotu aka yi mar hukunci. Sannan kuma a Najeriya ne aka samu shi kan shugaban hukumar da ke yaƙi da cin hancin, wato ta EFCC, shi ma aka sami da laifi da ya shafi cin hancin, wanda yake sai da aka kai ruwa rana shi ma da kan har aka zo aka dakatar da kan mukaminsa. Sannan akwai abubuwa da yawa irin wannan sun faru. To ina ganin irin wannan matsaloli yana ɗaya daga cikin abin da ya sa su wannan ƙasashen da suka ci gaba, domin a koda suna sa ido Suna ganin wani irin matakai ƙasar take ɗauka. Idan ma ƙasar ta yi ƙirarin cewa tana yaƙi da cin hancin, shin ya take bi? Shin da gasken ne ana yi? Irin ya wani irin kaso abin yake? Irin abin ana yin shi ne ya kai wato ya kai misali ko da a ce 50 cikin 100, ko ya kai 80, ko kashi 10 ne ma cikin 100. To irin wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ba lallai ba ne wato su ba Najeriya haɗin kai akan irin matakin da ya shafi wato dawo da wasu waɗanda ake ganin cewa sun tsallake da kuɗaɗen ƙasa zuwa wata ƙasa. To na cikin gidan ma ba ƙare ba.
Amma babu shakka ƙasar Ingila tana gaba-gaba a jerin ƙasashen duniya da Najeriya za ta dogara da su ko da ita domin ta taimaka wurin yaƙi da cin hanci da rashawa, musamman dawa da kuɗin zamban da aka yi. Kawo yanzu irin ɗan kutsun-kutsun da ake turo Najeriya, kana jin ya isa ya wadatar da Najeriya ba za ta ɗauki matakai na matsa lamba akan Ingila ba?
To ina ganin idan da gaske Najeriya take, bai kamata a ce dan wannan kunkun abubuwa da ake samu wahi zai sa Najeriya ta rufe idanta ko kuma Najeriya ta wato ta ƙin wato bin duk wasu matakai da ya kamata domin a ga cewa an dawo da kuɗaɗen da aka riga aka sace. Saboda mun ga dan dai nasarar da aka dan samu kaɗan wadda shafi wato wannan kamfanin nan da ke wanda aka ba kwangila na P&ID, wanda kuma kamfani ne wanda aka samu wasu 'yan walawala wanda suka so su tamfari Najeriya, wanda yake jajircewar da aka dan samu wasu, misali kamar ministan shari'a da ya tsaya akan tsayin daka da wasu suka jajirce yasa har aka samu aka ma samu wannan nasara. Ba da haka ba tuni ma an damfari Najeriya makudan kuɗaɗe masu yawa. To kuma bisa bincike da aka yi aka gano wasu waɗanda ya kamata ce tuntun sun dage domin a ga cewa an da wannan kuɗaɗen, suna ɗaya daga waɗanda suka rinka bayar da dama, wato kusan mahaɗin baki domin a ga cewa an damfari Najeriya. Kila idan aka yi hakan su ma akwai abin da za su iya karuwa da shi. To ina ganin lokaci da ya kamata idan Najeriya tana son irin wannan abubuwa ta rinka samun nasarar su, to dole ne fa ta tsaya ta yi tsayin daka, babu sani ba sabo. Duk wanda aka samu da abin da ya shafi yaƙi da cin aure, yaƙi aka same shi da cin hanci a cikin gida ko ma wane, ba wani shafaffe da mai. Idan Najeriya ta tsaya tsayin daka irin hakan, to su ma ƙasashen da suka ci gaba za su fi taimaka Najeriya duk lokacin da ke ƙoƙarin yaƙi da cin hanci.
Malam Nasiru, wannan magana ta kuɗin da Aminu yake ambata na P&ID ɗin nan, kuɗi ne da damfarar ta kai dola Amurka miliyan 9.600, da inda Najeriya ta yi saku-saku da an kwakwace mata dukiyoyi da waɗansu kuɗaɗe a ƙasashen waje domin a ba wannan kamfanin na 'yan damfara. Shin me yasa Najeriya bata bi kadin duk waɗanda ke da hannu a wannan badakalar a mata hukunci ba? Na san yana cikin jerin caje-cajen da aka yi wa Ibrahim Mustapha Magu, aka yi bincike aka gano sakacin da ya nuna gurin magana waɗannan kuɗaɗen, amma shi kan shi kaga har yanzu bayan cire shi daga mukamin ba abin da aka yi masa.
Kwarai da gaske. To ai ire-iren waɗannan abubuwan ma na daga cikin abubuwan da ita Birtaniya take dubawa. Na ɗaya dai tana duba yaya hukunci yake ma a ƙasar. Na biyu, za a duba cewa akwai abin da suke kira human rights record. Wato idan aka kamo mutanen nan aka kawo su, wasu daga cikinsu kamar Diezani tana da fasfo na Ingila, kuma za su iya ɗauko ɗan ƙasarsu su kawo shi nan, wani irin shari'a za a yi masa, wani irin hukunci za a yi masa a ƙarshe. To duk ire-iren waɗannan na ɗaya daga cikin abubuwan da suke sakawa kake ganin ita gwamnatin Birtaniya tana ƙin yadda ta sako ko kuma ta kamo mutane ta turo su a kawo su nan a tuhumce su.
Ko kuma tana tsoron hasarar kuɗaɗen da za ta yi na kuɗaɗen ajiya da ke ƙasar na Diezani, da in ta taho Najeriya dole a dawo da kuɗaɗen Najeriya ko?
To ai na uku shi isa ba sa so ma in an samu kuɗaɗen an tabbatar da an yi shari'a an ba da kuɗaɗen, to ba za su ɗauko gundarin kuɗaɗen su kawo su Najeriya ba, a'a, za su ce a zo a gaya musu aikin da za a yi da wannan kuɗaɗe, kuma su za su faɗi kamfanin da zai zo ya aikin na Ingila. To kaga abin da kake faɗa kenan, kuɗin ba zai dawo Najeriya ba, zai tsaya a Ingila, amma za a zo a yi wani aiki ga Najeriya da irin waɗannan kuɗaɗen.
Nasiru Gwangwazo, mu je labarinmu na gaba wanda na ga majalisa ce, duk da kukan da ake cewa Najeriya tana neman ta zama turun bashi a hannun shugaban Muhammadu Buhari, ta sake bashi aminci ya ciyo bashin dola Amurka miliyan 5,000 har da 'yan ɗoriya. Wannan ba abun firgici ba ne, ko da yake na ga ɗan dattawa wanda shike shugabantar kwamitocin basuka na ƙasa da ƙasa, Sanata Clifford Odia, yana cewar an yi ne wannan tsari da kyakkyawan niyya domin sai ta nan ne ƙasar za ta yi muhimman ayyuka wa 'yan ƙasarta.
To, a yanayin yadda Najeriya take ta kuka da matsalolin rashin kuɗi, Da kuma matsalolin rashin kuɗi da ita kanta duniya take ciki, za ka iya cewa dole a yanzu sai an iya cin bashi, tunda ko a kasafin kuɗi na ƙasa ma na shekara ta 2022 da zai kama, shi ma magana ake ta wani kaso mai yawa na kuɗi wajen tiriliyan 3 da wani abu bashin za a ci. To saboda haka ba abin mamaki ba ne ya zamana cewa an yi magana za a karɓi wannan bashin. Amma kullum kukan da 'yan ƙasa suke yi shi ne wajen aiwatar da abubuwa a Najeriya. Kuɗi ko na bashi ne ko ba na bashi ba ne, damuwar ita ce shin za a yi amfani da su ta hanyar da ya kamata? Za su iya warware matsalolin da shi talakan ƙasa yake ji ya ji a jikinsa? Misali, yanzu in ka duba za ka ga hanyar nan da ta tashi daga Abuja zuwa Kano, yau shekara nawa ana ta aiki, ana ta cewa ana aiki, ana aiki, amma har yanzu kawo yanzu wannan aikin ya gagara. Akwai guraren da ba a ma taɓa su. Misali, yanzu in ka tashi daga Jere zuwa Kaduna, har yanzu ba a ma fara share wannan wajen ba, ballantana ai magana za a iya aiwatar da wannan aikin. To sai ran yaushe? To waɗannan matsalolin su ne suke jawo duk waɗannan damuwar. Amma ai ƙasa Amurka kusan ita ce tafi kowace ƙasa ma cin bashi a duniya, amma komai nata yana tafiya daidai. To don haka in gwamnati za ta iya aiwatar da duk waɗannan abubuwan a kan tsari, a yanayin da ake buƙata, bisa amana, ba cin hanci da rashawa, kuma a kan lokaci, ba abin damuwa ba ne.
Aminu, kana ganin cin bashi ga halin da ake ciki, ana kuka na matsalar cin hanci da rashawa daga hukumomi ko manyan jami'an gwamnati, cewa duk yadda aka fito da magana ake sai an yi wandaka a ciki, ya kasance kuma 'yan ƙasa su gamsu cewa ba badakala za a yi da irin waɗannan basussuka da ake ta karɓowa kusan babu ƙaƙƙaftawa ba?
A gaskiya mu kam a Najeriya za mu iya cewa ciwo bashi wato matsala ne, kusan za mu iya cewa ma annoba ne ga ita kanta al'ummar ƙasa da kuma ita kanta ƙasar gaba ɗaya. Kuma babban matsalar shine basukan da ake ansowa ba a zuwa a yi aiki da su wanda 'yan ƙasar za su amfana, kuma wanda yake wannan kuɗaɗen idan aka ciyo su, wato abin da za a iya samu za a iya biyan wannan bashin da aka riga aka ciyo, sannan kuma za a yi wasu ayyuka masu matuƙar muhimmanci a ƙasa. Sau tari mun riga mun san yanayin tsarin da yake, idan ma za a ciyo bashin sai an samu haɗin kai duk waɗanda masu ruwa da tsaki akan wannan bashin, walau dai su kansu 'yan majalisa waɗanda suke da hurumi dole su ma sai sun ba da goyon bayan sannan abin nan zai yiwu, waɗanda kuma suke ɓangaren zartarwa su ma dole sai an haɗa baki an nuna musu cewa idan ma an karɓo nan basussukan ga idda kuma za ku amfana. An samu haɗin baki ga duk wasu masu ruwa da tsaki akan bashin nan tukuna, sannan ma za a tunkari wannan bashin. Babu wanda za ga cewa suna da kishin cewa za a ciwo wannan bashin ne domin a zo a gina wani wato wani babban abu da zai ƙarfafa tattalin arzikin ƙasa. To kawo ko idan muddin abin ya kasance haka, to ciwo bashi a Najeriya za mu iya cewa baya haifar da ɗa mai ido ga ita kanta ƙasar. Musamman a yanzu ne ake magana shi kan ofishin kula da basussuka wato na ƙasa yake nuna cewa bashin da yanzu haka da ake bin Najeriya ya haru kusan dala biliyan 90, wanda ke da aka buga a naira ya kusa ma tiriliyan 40 a daidai yanzu halin da ake ciki. To kaga abu ne wanda yake kullum basussukan sai dai karuwa suke. Najeriya ba ta wani tsari na za ta rinka rage basussukan nan, kuma shi bashi yana buƙatan cewa idan an ciyo shi a rinka ragewa. Wato idan ana cewa ana ragewa to ƙasa ba za ta girgiza ba, amma idan aka ce kullum sai a dinga cewa ana narkar da su suna narkewa, to sai an kai lokacin bashin ma ba za a iya biya ba. Kuma duk lokacin da aka ce Najeriya ta kai lokacin da ba za ma ta iya biyan bashin nan ba, kuma ba za ta iya zuwa a bata wani bashin ba saboda ƙarfin tattalin arzikinta na kudadenta da ke gurin da ke asusun ajiya na ƙasashen waje, an duba an ga cewa Najeriya ba ta cancanci ma a bata bashin ba. To kaga barin kare tattalin arziki Najeriya babu inda za ta je kenan.
Malam Nasiru, wannan babban matsala ce na kuɗin ajiyar Najeriya da tushen arzikinta, da wanda shi ne ake dogarawa wurin auna mizani cewa ko ƙasa ta shiga tamowa ko a'a. Shin yawan wannan bashin kana ganin alheri ne ga Najeriya, ko akwai wasu hanyoyi da ya kamata a bi a samo nan kuɗaɗen ba tare da an ciwo bashi ba?
Wato Umaru, babban abin da yake cutar da Najeriya shine cin hanci. In ba mance ba, 'yan shekarun baya ai an je basussukan da ake bin Najeriya wajen dala biliyan 30 aka yafe wa Najeriya wannan. To ya kamata a ce tun daga lokacin ba a ƙara ci gaba da kuma cin bashi mai yawa haka ba. Eh, babu ƙasar da za ta yi ba bashi. Duk ƙasashen duniya suna cin bashi. Amma za ka ga cewa in sun ci bashin nan suna yin ayyuka da wannan bashin. Nan kuwa in an ciyo bashin nan ba wai lalle ma cin hanci da rashawa ba. A'a, Sai ka ciyo bashi ka zo ka ba ma'aikata albashi ko kai musu abin da ake kira a recurrent expenditure na kuɗin gwamnati. Ba ayyuka ne waɗanda za su kawo kuɗi ba, wato capital projects. Za a ga cewa in an zo yin kasafin kuɗi a Najeriya, yawanci za a ga capital projects su ne a baya, wanda su ne abubuwan da za su motsa ƙasa, su sa ƙasa ta ci gaba, a samo kuma wasu mutane da za su zo su ƙara saka kuɗi a cikin ƙasar. To ire-iren waɗannan abubuwan ya kamata su wato masu ba da shawara kan tattalin arzikin Najeriya su riƙa dubawa, su riƙa tausayin ƙasar, su riƙa tausayin 'yan baya waɗanda za su zo, domin ana cin bashi wanda za a bar wa su 'yan baya, wanda in sun zo su rasa ma yanda za su yi da wannan bashi da aka ciyo musu.
To Malam Nasiru, na ga kana maganar cin hanci da rashawa akan abubuwan da ke kawo cikas wurin kasafin kuɗin Najeriya ko kuma ciwo bashi ko ma kashe kuɗi a Najeriya. Kuma ka danganta maganar da ke cikin kasafin kuɗi cewa ayyukan more rayuwa ko na gudanar da ko sarrafa mulki sun fi yawa in aka haɗa da kuɗin biyan basussuka ko kuma yin muhimman ayyuka ga ƙasa inda 'yan ƙasa za su ci moriyar. Shin don me a fahimtar ka ake ci gaba da haka kusan kowace shekara ana irin wannan kukan cewa kashi 60 zuwa 70 na kuɗin ƙasar wurin ayyukan mulki yake tafiya, marmakon a ce an maida wannan yawan kuɗi wurin gina muhimman ayyuka na ƙasa?
Wato son kai ne na shugabanci da mutanen da suke aiki a gwamnati, saboda sun san a ƙarshe idan an yi wannan kasafin kuɗin a haka abubuwan aljihunsu zai zo. Su ba al'umma ne a gabansu ba ga alama, tunda inda al'umma ne a gabansu sai su juya abin ya zama kashi 70 ɗin nan cikin 100 ayyuka ne da za a yi wa al'umma wanda zai kawo musu ci gaba. Ayyukan ba da ruwa, ayyukan ba da wuta, ayyukan shimfiɗa hanyoyi na mota da na jiragen ƙasa da sauran abubuwa da in an yi su za su haɓaka tattalin arziki, ko mutane waɗanda ba lalle su da gwamnati suke dogara wajen albashi ba, wannan abin zai shafe su fiye da waɗanda kawai za a ce an ware kashi 70 cikin 100 masu ɗaukar albashi wanda duka ba su taka kara sun karya ba. In ka auna da yawan mutanen da suke Najeriya, su ne kaɗai suke samun wato wannan irin kuɗaɗen na shiga wurinsu.
Nasiru Gwangwazo, akwai maganar sayan motoci, sayan kwamfutoci, zuwa kwasa-kwasai, tafiye-tafiye na ƙasa da ƙasa da dai ayyuka irin waɗannan wanda su ne suka fi cin kuɗin kasafin kuɗi na Najeriya, wanda shi ne na gudanar da mulki. Shin akwai abin da zai tilasta sai an ci gaba da wannan tsarin, tunda shugaba Buhari ya ce zai kawo canji? Me yasa a fahimtar ka ba a canja wannan tsarin da kashe kuɗaɗe maƙudai wurin gudanar da mulki, tun da mota za a iya amfani da ita shekara 5 zuwa 6 ba ma sai an canza ta tun da ana gyaggyarawa?
To abu ne wanda shugaba Muhammadu Buhari ya gada, kuma kafin ya zo ana tsammanin cewa yana daga cikin irin abubuwan da zai cancanja. Har tsarin ma da zaka ji an ce kasafin kuɗin da za a ware na cin abinci, na kayan sawa da sauransu, duk ana tunanin cewa idan shugaba Muhammadu Buhari ya zama shugaban Najeriya waɗannan abubuwan za su canja. To amma yau kusan shekara 7 ba su canja ba, don haka ba za su canja ba kenan. Daga in kuma yanzu ma ya zo ya ce bari ya canja, sai da gwamnatin ta zo ƙariya zai canja, to za a iya kallon abin a matsayin kamar mugunta yake so ya na gaba. Don haka wato kusan waɗannan abubuwan da alama a haka za su ci gaba da tafiya, sai dai in Allah ya sa wata gwamnatin ta zo ta iya kawo wannan canjin. Ba mu san meye dalilai ba, ba mu san me yasa bayan ya zama shugaban Najeriya abubuwan da ake tunanin za su cancanju ba su canji ba. Sai in wata gwamnatin ta zo za a iya gane wani abun kuma.
Aminu, sau tari ana danganta irin wannan gurguwar shawara ko ruɓaɓɓar shawarar da shugaba Buhari ke aiwatarwa daga mukarrabansa ko masu bashi shawara ko na hannun damansa ko 'yan hwada wanda ke cikin gwamnati tsundum tare da shi a kowane lokaci, wanda ake cewa ba su ba ne ga kowa ko ya ji kowa. Kana ganin zai iya rabuwa da su a daidai wannan lokacin domin ƙasar ta warware, tun da ana zargin cewa su suka tauye ta, suka kange ta, suka hana ya kawo canje-canjen da ya yi wa 'yan ƙasa alkawari zai kawo?
A gaskiya ina ganin za mu iya cewa tamkar ma dai shugaban ƙasa ya makara, saboda inda a ce zai soya sun Ya kamata tun lokacin da aka gama wa'adi na farko da aka dawo wa'adi na biyu, ya kamata ce an samu wannan canje-canjen. Saboda na san kafafen watsa labarai da kuma duk wasu wanda za su suke da dama za su furta albarkacin bakin su sun ta ƙoƙarin wato ilmantar da al'ummar ƙasa, kuma sanar da shi kan shugaban ƙasan ya san halin da ake ciki, kuma ya riga ya san cewa akwai mutanen da suke hana wato gwamnatinsa, wato suke wato kusan tamkar kamar ma sun saka a cikin keji ne, sun ki bari ya san abin da ke faruwa domin kada a isan wasu abubuwan dan a gyara din. Wanda ke abin mamaki, lokacin da aka samu tattauna da shi shugaban ƙasan, wanda ke wannan shine kusan na ƙarshe aka gaya mar cewa eh lallai fa ga abubuwan da ake zargin gwamnatinsa, kuma aka bai wasu hujjoji cewa akwai sun. Nan take ya musanta, bai da akwai sun ba. Kuma tun da wannan lokacin da bai da akwai su, babu wani kuma taki da ya ɗauka domin ya ga cewa an ya wato ya kakkarya su din ko kuma ya kawar da su, domin gwamnatin ta ta fito daga cikin wannan kejin da take ciki, ta rinka sanin abin da ke faruwa a cikin ƙasa, domin a yi ayyukan da al'ummar ƙasa za su gane cewa gwamnatin ta sauya, kuma a kawo wasu ayyuka da ci gaban ƙasa. Wani ke har yanzu kusan abubuwan masu ya ƙara ci gaba suke yi. Da yawa waɗanda ma suke ganin cewa sun ɗan raɓi gwamnatin, in za ka tattauna da su, lallai za su tabbatar maka da cewa wannan abin ba sharri ba ne, kuma akwai sun. Sannan kuma suna ganin an kai sun yi riga sun yi wani ƙarfi wani ke tamkar shi shugaban ƙasa ma baya da zai da su, dole ma yi haƙuri da yadda suke son a tsara din, hakan za a dinga tafiya. To ka ko wannan za mu iya cewa ɗan kwanaki nawa ya rage wa shugaban ƙasa? Yanzu ana magana cewa shekara za a shiga ta 2022, wannan ke kuma dama wannan shekara ce ta siyasa. Wannan da an riga an shiga, za ga shi kan shugaban ƙasa ma kawan ba shi da ƙarfi, kawan ba shi yake tafiyar da gwamnatin ba. Kowa za ga ƙoƙari yake yaya ma zai ya ga cewa ya samu wato ko idan siyasa dan siyasa ne ya ga cewa ya za a ga cewa ya ƙara cin zaɓe a zaɓen da za ne 2023. Kowa ƙoƙari kuma zai ga cewa ya mallaki abin da zai mallaka dan gajeren lokacin, ba ta shugaban ƙasa ake ba. Duk wasu ma sai an kai lokacin da yake wato duk wani umarni ma zai rinka baya ba lallai ba ne ƙarfi, ba lallai ba ne aiki. To kaga za mu iya cewa an makara, duk abin da ake tunanin za a samu sauye-sauyen, babu wani sauyi da zai har ga cewa an kawar da wasu waɗanda suke takura gwamnatin.
Amma bayan shi shugaban akwai jami'ai ko shugabannin hukumomi da su ma akwai hakki da ya rata a wuyansu su yi abun da ke daidai, ba sai Buhari ya sa ko ya hana su ba. Me yasa irin wannan rukunin mutanen a majalisa ma da fannoni na hukumomin gwamnati ba a matsa musu lamba, kamar magana tana koma akan shugaba ne kowane lokaci?
To kaga irin wannan matsalar da aka samu, yawanci akan samu matsala daga shugabanci ne. To a lokacin da gwamnatin ta zo tun a 2015, mutane suna ta kallon idan Buharin ya zo zai canza komai, kuma zai zo da zafinsa, ba zai ɗauki wargi ba. Abubuwa sun fara sauyawa, wanda ke a lokacin ma ana magana cewa wutar lantarki ta kanta ta inganta sosai, abubuwa da suna yin kyau. Amma bayan da tafiya ta fara tafiya, ga cewa abubuwan abin da aka yi tunani ba haka ba ne, sai abubuwa suka dinga lalacewa. To wannan ɗaya daga cikin abin da ya sa ta su kansu hukumomi da kuma sauran bangarori da ma'aikatu za ga abubuwan da suke canzawa, domin sun san cewa idan ma ba su yi abin da ya kamata ba, ba a sa ido domin a ga cewa an sa dole sun yi abin da ya kamata, ko idan mutum ya yi ba daidai ba, yanzu yanzu a cire daga kan mukaminsa. To wannan abubuwan suna ɗaya daga cikin, idan ma kace kai zaka tsaya kwatanta gaskiya, to ba maki wasu ma suke ganin cewa su suna da ƙarfi a cikin gwamnatin, sai an yi ƙoƙari a ga cewa ta yaya ma za a yi maka makarkashiya, kana ji kana gani, idan gaskiyan zaka yi babu inda zaka je. To duk irin kulawa da rashin shugabanci na ɗaya daga cikin matsalolin da ya sa abubuwan suka ƙin tafiya yadda ya kamata.
To ina ganin saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a wannan safiyar a tsarin karin kumallo na nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM da bayani da Aminu Ɗahiru ya yi. A madadinsa da Malam Nasiru Zaharuddin da Nasiru Gwangwazo, ni Umar Faruk Musa da na jagoranci shirin nake muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Barka da safiya.